Ya zo haka yake. Shine ya ce ana aghna shuraka an shirk, ni ne mafi wadatan masu tarayya daga tarayya. Ni ba na son tarayya, ko ai min ni kaɗai ko a wa wancan shi kaɗai, amma aka haɗa mu biyu, ni ba na son nawa ɓangaren. Allah yana da kishi, ba son shirka. Dukkanmu nan ba ma son shirka. Akwai wani abu naka da baka son kowa ya maka shirka? Kowa yana da wannan, kuma shi ya zaunar da duniya lafiya. Akwai wani abu naka da baka son ku biyu ku haɗu a kansa. In kuma wanda ya zo ya ce sai kun haɗu ku biyu, to sai inda ƙarfinka ya ƙare. Misali a jihunka ko akawun ɗinka, misali matarka, ka zo ka tarar da wani ƙato tare da matarka tana masa fifita, yana cin abincinka. Me ya maka? Shirka. Ta gafiru aula ta gafiru? Kai ma la ta gafiru. Ashe kai ma an maka shirka baka yafewa. Wani yayi kutse cikin akawun ɗinka ya ɗiba, ta gafiru aula ta gafiru? Saboda akawun ɗinka naka ne, personal account ake cewa, naka ne, wahadaka la sharika laka. Matarka taka ce, wahadaka la sharika laka. Kaga ashe wanda ya maka shirka a dukiyarka da wanda ya maka shirka a iyalinka ba za ka yafe ba. To kaga ashe Allah bai kamata ya masa shirka ba, kai ma baka son shirka. Sannan kowace jiha gwamna ɗaya gare ta, kowace ƙasa shugaban ƙasa ɗaya gare ta. Yau da wani zai fito ya daki ƙirji ya ce shi ma shugaban ƙasa ne, ya juya wancan, ko kuma a raba ƙasar, a ba shi rabi, a ba wancan rabi, sai inda ƙarfin gwamnati ya ƙare. Ko ba ka ake ba? Za a ɗebo sojoji, a fito da kuɗi, a fito da makamai, a ta wuta, saboda ba a son shugaban ƙasa biyu a ƙasa ɗaya, saboda su ake kowace ƙasa ta zama shugabanta wahdahu la sharika lahu a cikin wannan mulkin da yake, har sai ya mutu ko an masa ritaya ko kuma wani ya ƙare. Amma shugaba biyu, ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Gwamna biyu a jiha, jiha ba ta zauna lafiya ba. Ciyaman biyu a local government, kai ko mai unguwa biyu ne masu fawa iri ɗaya, ko ba a yanka musu cewa kai can ɓarin naka nan ɓarin, a'a, a ce dukkansu suna tarayya a cikin kowa zai iya yanke kowa ba tare da ya nemi kowa ba, kowa zaman kansa yake kuma a unguwa ɗaya. Kaga irin ai ko masallaci ne aka ce liman ɗin nan sun yi tarayya kansu ɗaya, kowa zai iya yin sallah ba tare da tuntuɓi ba, sai an yi rigima tare. Wani zai haɗo huɗu basa, wani haɗo huɗu basa, za su hau mumbari, wanda ya ce kai yaya, ya ce kai ma yaya, ai masallacin na tarayya ne. Ko kuma a ɗauko masu bambancin fahimta ɗaya haɗa su a masallaci ɗaya, ko shi ma sai an samu me? An samu matsala. To shi yasa Allah ta'ala da ya ce an masa shirka ba zai yafe ba, mu ma ashe akwai wani nau'i na rayuwarmu da ba ma son shirka a ciki. Shi yasa kakkai shirka in kana son zaman lafiya tsakaninka da Allah. Duk rahaman nan tasa da jin kansa da afuwarsa da yafiyarsa da gafararsa, ya ce ban da laifi ɗaya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Amma in kana yi kafin ka mutu ka gano ka gyara, zai yafe maka kafin ka mutu. Amma idan ka ci gaba da yin shirka sai da mala'ikan mutuwa ya dira, yadda Fir'auna ya yi, sai mala'ikan mutuwa ya dira ya fara jan ranka ko ta kafa ko ta sama, sai kuma ka ce amantu. Walaysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya ce ba zan karɓi tubanku ba a hali biyu, ƙara ku shirya. Duk wanda yake taimun tsiya, yake taimun shegantaka, na bashi lafiya, na bashi arziki, na bashi kuɗi, ya ta tsiya, ya ta tsiya, sai da ya ga ƙarfinsa ya ƙare, dukiyar ta ƙare, ya tabbatar mutuwa zai babu, in ma an ce ɗin ya je ya yin ba ma zai iya ba, sai kuma ya ce ya tuba. To me amfanin tuban a lokaci? Ko kuma mutum mutuwa ta same shi yana kafiri, Allah ya ce wannan ma ba zai yafe masa ba. Innal ladzina kafaru wa matu hum kuffarun ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajmi khalidina fiha la yukhaffafu anhum al azab. Wanda ya mutu yana kafiri, Allah ya tsare mu. Man amila amalan, wanda duk ya aikata wani aiki, ashraka ma'i fihi ghairi, yasa da ni da wani ya mana tarayya, taraktuhu, ni zan bari, wa shirkahu, da abokin tarayyarsa, ni zan ce bana so wannan aikin duk da ka sa shirka, to ɓangaren Allah ya ce baya so, ko kai masa shi kadai ko kama wancan shi kadai, amma baya son tarayya. Rawahu Muslim. Yasa wani ya zo akara makalla, zan wa mata kishiya ba ta so.
Na ce, to laifi tai da kai so kake ta so? Ai lallashin ta zaka yi, lallashin ta zaka ka kashe mata kuɗi, ka lallashe ta, ka yi mata wayo, ka yi mata dabara, ka yi mata hikima, ka yi mata azanci, haka ji hankalinta ta gamsu. Ma ga ma tana so. Wani taro ake yi a Kaduna na wasu manyan sojoji a gurin, janar janar, manja general, brigadier general, waye, duk dai general general. To a lokacin wasu manyan sojoji aka ƙara ma mukami daga brigadier general suka koma major general, sai suka gayyace mu ai walima. A wajen walimar mafi yawan manyan gurin kowa ya zo da matarsa. To ni da wani malami sai aka ce mai bayani. Shi malamin ana bayani fa akan matsayin yadda kowa zai mai da hankali a wajen aikinsa. Shi kuma da ya ga matan sojojin kowa shigo da matarsa ɗaiɗaiɗaiɗai, sai ya ce ya kamata kowa ya ƙara aure. Bai san kowane janar yana da janar a gida ba. Duk brigadier general shi ma yana da wata brigadier general ɗin a gida. Duk manja general yana da wata major general ɗin a gida. Sai matan nan duk suka sha kunu. To akwai wani yana kusa da matarsa, sai ta ce, wannan malamin Allah ya shirye shi. Da na fahimci duk ransu ya ɓaci, da na zo sai na ce, kai, waccan magana da malam yayi a ajiye ta a guri guda, kar ku yadda a ƙara muku aure. Kowace ta ja wuta, ta ja wuta iya ƙarfinta, sai da ƙarfinta ya ƙare haka kawai. Sai ta ce, Allah ya wa malam albarka. To da aka taso shi ya zo ya bayani, da ya zo sai ya ce, ai ina kusa da matata. Da malam na farko ya bayani ya ce a ƙara aure, ta ce Allah ya shirye shi. Da malam ya ce a'a, kowace ta dage sai da ƙarfinta ya ƙare, ta ce Allah ya ba malam albarka. To yanzu shi wannan malamin duk sanda za mu waya da shi sai ce, malam Allah ya shirye ka. Zai ce kai ko malam Allah ba albarka. Ta ba mu sara. To ai wato shi harkar tarayya malam tana da wahala, tana da wahala. Kawai sai dai mutum ya karɓa saboda ya san Allah ya ce, amma tarayya tana da wahala. A rumfa ne, a gida ne, a ɗaki ne, ko kayanka ne wani ya zo ya sa ma riga, ya sa maka wando, ya ɗaukan maka kaya, ko aro yake sai ka ji ba daɗi. Tarayya abu ne mai ciwo. Shi yasa Allah ya ce baya son tarayya, kuma shi ne ma haƙiƙanin wanda bai kamata a yi masa tarayya ba, domin shi shi kaɗai ne. Komai yana da wari, komai na duniya fa yana da wari. Allah kaɗai ne ba shi da kishiya. Za ka ce gabas, ka ce yamma, kudu, ka ce arewa, sama, ka ce ƙasa, hagu, ka ce dama, baƙi, ka ce fari, kuka, ka ce dariya, shiru, ka ce magana, dogo, ka ce gajere, mai ƙiba, ka ce tsila, ko wuta, ka ce aljanna, sunna, ka ce bida'a, kafirci, ka ce musulunci, ƙarya, ka ce gaskiya, ko komai komai biyu ne. Amma an ka ce Allah fa, wa da hula sharika, komai sai da Allah ya masa kishiya, mace da namiji, negative da positive, duk komai gashi nan bibi ne. Amma an ka ce Allah, to magana ta ƙare. To in ko za ka wa Allah, sai dai ka ɗauko wanda daga cikin halittunsa ka haɗa shi, kuma shine mafi girman zalunci. Ka ɗauko abin da Allah ya halitta ka ce shi da ya halitta da shi wannan da aka halitta ka haɗa su a guri guda. Kai zalunci. An Abi Sa'id marfu'an: ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal. In gaya muku abin da na fi muku tsoro, in ba ku labarin abin da na fiye ji muku tsoro a guri na fiye da dujal. Dujal fa wanda muke cewa Allahumma a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Amma ka ce ga wani abu ya fi dujal hatsari. Qalu bala, sahabbai suka ce eh ya rasulullah, ga ya mana abin da ya fi dujal hatsari. Qala, sai ce ashirkul khafiyu, wata shirka boyayya ba a ganin ta sosai, hiya akhfa min dabibin namla, ta fi rarrafan tururuwa buya, fi lailatul zalma ala sakhrati samma, akan dutse, fagan dutse, fan dutse a cikin duhu.
Ta fi tururuwa ɓuya, ita ce riya. Za ga malamai, malaman sunna, akwai ƙwararru da su kawai likitocin riya ne. Za su maka bayanin illar riya da hatsarin riya da munin riya da zaka cire ta daga zuciyarka. To ya ke gane riya? Sai ya ce ya ƙumar rajulu fa yusalli, mutum zai tashi ya yi sallah, fa yuzayyinu salatahu, ya ƙawata sallarsa da karatu mai kyau da ƙanƙanbarewa da mammoƙewa da rirriƙewa. Limaza? Lima yarra min nazar rajulin ilai, saboda ya ga ana kallonsa. Amma da shi kaɗai ne ba haka zai yi ta ba. In a ɗaki zai sallah, ya dinga soshe-soshe, ya dinga buge-buge, ya yi sauri, ya yi kaza a cikin duhu. Ka gwada wannan. Duk abin da kake yin sa kai kaɗai, in a cikin jama'a ma irinsa kake yi, to ka kuɓuta daga riya. Amma aka samu ƙari da na ɓoye da na fili, to ana da matsala. Sallar da kake yi a gaban jama'a, to in a cikin duhu ne ma ba fitila, irin ta kake yi. Ƙur'anin da kake karanta a gaban jama'a, in a cikin duhu ne ba kowa. Shi sa wani ya zo ya samu wani tabi'i ya ce, ya zan gane cewa ni ba munafiki ba ne? Ya ce abu biyu ne: idan kana aiki don Allah, sannan kuma kana istighfari, shikenan. Sannan aikin da kake a ɓoye irinsa kake a fili. Ka samu wani aiki ɓoyayye wanda ba mai gani sai Allah, ka dinga yi. In dama mafi yawa aikin da ake ɓoyewa ai nafila ne. Na farilla ai shi dama a fili ake dole. Duk ayyukan farilla mafi yawa a fili ake. To ka samu wani aikin nafila ko sallah ko sadaka ka yi a ɓoye, ba wanda ya san kana yi. Rawahu Ahmad. Fi masail al-ula tafsiru ayatul kahfi. Mun ji waccan aya ta suratul kahfi. Athaniya al-amru al-azim, wani babban lamari, fi raddi amali salih, ana watsar da aiki mai kyau, iza dakhalahu shay'un li ghairillah, idan wani abu ba don Allah ba ya shiga ciki. As-salisatu zikru.